Haka ba wanda dalili da aka mutum hasada. Kuma mafiya yawan rigingimun da kuke gani yanzu hasada ce. Hasada ce. Hasada ita ke haɗawa. In ba hasada ba, ka tuhumi mutum da abu, an zauna da shi, yayi bayani na ilimi, an gamsu, to me kuma a ciki? Mu kanmu inda ta aka ya tabbata yayi, ɗin nan ba za mu goyi bayansa ba. Dan iyayenmu ma ba su kai darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajenmu ba. Ko iyayenmu ne za su taɓa Annabi, to za mu barranta daga gare su mu koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya ce kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ba irin mu ba ne, shi na daban ne. Iya daga cikin abin da yana ma shi na daban ne, komai nasa daban ne. Ba za ka tsaya kai tunani ba. Annabawa wannan an bashi attaura, wannan injila, wannan zabura, duk wannan littafin da gurin wa ake suke? Da gurin Allah suke. Amma Allah ya alƙawari da su lokacin da zai aiko su, ya ce idan annabin ƙarshen zamani ya zo, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo zaka aje attaura da injila da zabura da muka baka, kai aiki da littafin da ya zo da shi. Zaka tashi daga annabi jagora ka zama mabiyin shi. Sai aka wannan yarjejeniyar da shi. Shi sa inda annabi Isa zai dawo, Annabi Musa, annabi Dawud, kowane annabi ne zai dawo. Kitabin wa hikma, thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Annabawa ma in ba su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ba za su shiga aljanna ba. In dai sai da suke zamanin sa, ba wai ni ko kai ba. Annabawa da za su zo zamanin annabi sallama su ƙi yin biyayya ga manzala sallama ba za su shiga aljanna ba. Zala bai ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Da Annabi Musa zai dawo a raye, ba abin da zai bashi damar shiga aljanna sai in ya bi ni. To ashe kamata duk abin da za mu mu koma kan hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gaji mutum ya zo yana jawabi, mu a wajen mu ba za a iya gamsar da mu ba. Ko professor fa, to kai waye? Who are you? Waye kai? Ba wanda ya sai halatta sai Allah, ba wanda ya sai haramta sai Allah. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. A lokaci ku a wajenku, to ko kai waye? Kana tunanin kai professor ne? Ai shi addini kuma ilimi, duk muna ji kuna koyon ilimi, ku ce ku ne kaza, ku ne kaza. Amma in an fito za a tattauna kuma a nan za a gane waye yake da ilimin. Ba kuri ba ne. Ahlus sunna suna takama da abu biyu, suna takama da hujja, suna takama da gaskiya. Wannan shine zai taimake mu mu zama masu adalci. Shi yasa mu ba ma mujamala. In hanyar da ka bi ba daidai bace, za mu ce ba daidai ba ne. Mu ba ruwan mu ka zo la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allah ya ce, annabi ya ce. Domin a cikin maganar Allah, duk maganar Allah daidai ce. Sannan duk maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daidai ce. Manzon Allah baya yin kuskure. Duk abin da ya faɗa daidai ne. Shi sa Allah ya tsarkake harshen sa. Yace wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah, babu cuta a ciki. Yace ma kadhabal fuadu ma ra'a. Allah ya tsarkake idan halayensa duka alqur'ani ne. Shi sa ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Aka tambayi Aisha aka ce menene ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam? Tace kana khuluquhu alquran. Ɗabi'un manzo Allah su ne Qur'ani. Qur'ani ya ce ayi, yayi, ya ce a bari, ya bari. Sannan Allah ya tsarkake zuciyarsa, bai da kaushin zuciya, sannan bai da kaushin mu'amala. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin siyasa ba. Ba su ɗauki wannan ba. In gaske ne mutum ya taɓa Annabi sallama, duk al'umma sai ta haɗa kan cewa ya taɓa. Amma ba za ka zo kana so ka kafa wata siyasa ka ta addini kai mutum kage da sharri ba, kuma ya baka hujja ka ce baka yadda ba. To kai ka fi so kawai a ce sai an kashe shi? Wani irin gaba ce da kake son dole sai an kashe mutum? Kuma in ya mutu kai dawwama za ka a duniyar? Abin da ya kamata mu shine mu tsaya akan gaskiya. Wanda ya ba daidai ba yayi ba daidai ba, amma wanda bai yi ba ƙyale shi. Kuma dan Allah yanzu ya za a yi ka je gurin Allah ka gaya wa Allah ne wanda bai laifi ba ka ce yayi, amma an samu wanda ya siffanta annabi da raƙumi ka ce daidai yayi.
An samu wanda ya siffanta shi da damo, ka ce daidai yayi. An samu wanda ya ce salatin da ya koyar shine a ƙasa, wanda ka zo da shi shine a sama. Ka ɗauko mutumin da ya ce ya siffanta wani ya ce mai Allah, babu. Ba wannan rikicin. Kuma mu gane cewa shi ita gaskiya ba fa yawan mutane ne gaskiya ba. A ita gaskiya ce gaskiya, ba yawan masu binta ba. Idan mutane mafiya yawa suka zo suka taru akan ƙarya, to ba za su mayar da wannan ƙaryar gaskiya ba. Shi sa Qur'ani baya yaban yawa. Muna gane ha? Baya yaban yawa. Kaɗan yake yabo. Wa qalilun min ibadiyash shakur. Muna ganewa? Yace wa qalilun mahum. Amma yawa sai ya ce wal qad dara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. In zaka yi magana kai adalci, wa idza qultum fa'dilu. Sannan kuma aikinku da kai kawunku ya kasance abun godewa, Allah zai karɓa ya sauka aljanna. Kamar inda Allah ya ce kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Kamar yadda ya ce wanudu an tilkumul janna, sai saka muku da abu mai yawa. To abin da ake so shine imani da ayyuka na gari. Kaga wannan abin da ya ja musu imani da ikhlasi da Allah mulkin sarki ya ringa lissafin ya musu kaza, ya musu kaza, tun daga Allah madaukin sarki ya fara faɗar abin da ya musu tun da wajen aya ta 11 a cikin wannan sura, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo ƙarshen aya ta 22. Kaga aya nawa? 11. Allah faɗin namu kaza, namu kaza, namu kaza, saboda abin da kuka yi na juriya da haƙuri da da'a ga Allah. Wannan shine zai fitar da mutum, amma ba hayaniya ba. Hayaniya ba za ta fitar ba. Kai dai ka yadda abin da kake daidai ne, kuma ka yadda wannan daidai da kake ta dace da muradin Allah, ta dace da muradin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kadai ne a cikin maganganun su ba kuskure, Allah, manzon Allah. Amma ko sahabbai wani gurin suna yin daidai, wani gurin suna kuskurewa. Sai na Bakar ba ya taba cewa kaka ba ta da gado ba. Abdullahi ibn Rawaha da Al-Mughira ibn Shu'ba suka tashi suka ce a'a, manzon Allah ya ba kaka su da ya ce dama ra'ayi ne, na dawo kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yana ba da fatawa ta cewa in mutum ya waye da gari da janaba a azumi ba zai azumi ba. Amma Aisha da Ummu Salama suka ce a'a, hakan na faruwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yayi azumi. Abu Hurairah ya ajiye ra'ayin sai da kokar fatawarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi Qur'ani da hadisi wato madubi ne da ke tantance kowace irin addini da kowane irin ibada. Amma sai ka samu mutum yana zagin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi, yana wulaƙanta su, yana cin mutuncin su, kuma sai ga wani da ya nada wa kansa kamban Sheikhul Hadis, kuma sun zama abokai kawai dan a yaƙi yan izala. Ga mai rushe hadisi, ga Sheikhul Hadis, an zama abokai. Wannan wani irin tanakudi ne, wannan wani irin warwara ce. Wannan yana rushe maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kuma malami ne a maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kun zama abokai. Da Allah mala akwai adalci a cikin nan? To wani sai ya ɗauka cewa wai in aka yi wannan haɗin kai wai mu mun shiga ciki. Allah ba mu shiga ciki ba. Ai mu duk wanda baya tafiya akan gwadabin Annabi da sahabbai, to dama mu da kai ba ruwan buri da gada. Ko abin da muka sani, ko ma me zai faru da ƙarshe dai mu za mu yi nasara akan ka'idar wala yansuranna Allahu man yansur, akan ka'idar inna lanansuru rusulana walladheena amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad, akan ayar wa inna jundana lahumul galibun, akan ka'idar kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Sai Allah ta'ala ya ce
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Na'am, bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya jiyo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Lalle mu ya ma'aikin Allah, mu ne muka saukan ma da alqur'ani tanzilan, sauka ta daki daki. Mu saukan ma da wannan kaso, mu saukan ma da wannan kaso, gurgurdan buƙata, gurgurdan nauyin da ake so a dora al'umma. Ana ka ci gaba da yin wa'azi kana wato yadda muka saukan ma da shi daki daki, muka isar da shi daki daki. Malam ya ce Allah yana tuna wa manzon Allah sallallahu alaihi ni'imar da ya masa bima anzalahu alaihi min alqur'ani alazim tanzila, saboda abin da ya saukan masa na alqur'ani daki daki. Sai Allah ya ce fasbir li hukmi rabbik. Ya ma'aikin Allah, ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya karrama ka, ya mutunta ka, to fasbir ala qada'ihi wa qadari, to kai haƙuri kuma kan kaddarar Allah kowace iri. Sannan ka sani Allah zai jagorance ka da kyakkyawan jagoranci. To bayan Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi haƙuri, sai Allah ya ce wala tuti minhum athiman aw kafura, kada kai da'a ga wani daga cikin su wanda ya zama athiman, mai zunubi, aw kafuran, ko kuma kafiri. Shi sa malaman tafsiri suka ce athiman a nan to munafiki kenan. Kada ka yarda da munafiki, kada ka bi munafiki, shine athiman. Wala tuti minhum athiman, kada ka bi wanda ya zama munafiki daga cikin su, au kafura, kuma kada ka bi wanda ya kasance kafiri a cikin su. An gani? Wasu kuma suka ce a'a, athiman shine kafiri, sannan kafura shine munafiki. Ma'ana Allah ce kar ka yadda ka karkata zuwa gare su. Me yasa? Saboda Allah ce ma wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Kai dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, ka dogara ga shi. Fa inna Allah ya'simuka minan nas, domin Allah zai kare ka daga mutane. Can da ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata, ce wallahu ya'simuka minan nas. Wasu daga cikin malamai suka ce fal athimu huwa al fajiru fi af'al. In an ce athim, mutumin da yake fajiri ne a aikace. Amma wal kafur, wanda kuma aka ce mai kafiri, huwa al kafiru qalbu, wanda zuciyarsa zama kafira. Ma'ana dai kar ka yadda da nafiki, kar ka yadda da kafiri, kar ka yadda da fajiri, kar ka yadda da duk wani wanda kauce hanyar Allah. Shine wala tuti minhum athiman aw kafura. Muna gane ha? Sai kuma Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa dhkur isma rabbika bukratan wa asila. Ya ma'aikin Allah, ka ringa ambaton Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, ka ringa wato ambaton Allah a farkon yini shine da safe, da ƙarshen yini shine da yamma, shine bukratan da safe, sannan wa asila da kuma yamma. To ka ringa yin zikiri safiya da yamma. Da haka zaka a cikin koyar manzala sallallahu alaihi akwai zikiri da safe, akwai zikiri da yamma. Misali sayyidul istighfar, in ka yi ta da safe, in ka mutu kafin yamma zaka shiga aljanna. Haka hadisi cikin Bukhari ya tabbatar. In ka yi ta da yamma kafin gari ya waye ka mutu zaka shiga aljanna. Akwai nau'o'i na zikiri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda aka ringa yin su da safe da kuma yamma, za su ƙara ma lada, za kuma sa Allah ya soka, domin kalmomi kake faɗa wanda Allah yake so. Manzo Allah ya koyar da kalimatani khafifatani habibatani ila Rahman thaqilatani fil mizan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu, in zaka faɗe su ba wahala, amma a mizani suna da nauyi kuma Allah yana son su. Ɗaya daga cikin matansa ta zauna ta zikiri har rana ta fito har dare, ya ce har yanzu kina nan? Ni yanzu na faɗa kalmomi sau uku amma sun shafe wannan abin da kika faɗa, saboda ba wani zikiri da za ka yi ya kai zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar, babu shi. Subhanallahi wa bihamdihi adala khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midad kalimat. Shine abin ne gayin su. Bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. Duka wannan azkar ne. Ga la haula wala quwwa, ga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ga la ilaha illallah. Duk wannan azkar ne da duk sauran azkar, to su ake so ka ringa yi safiya da yamma. Ga salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi salatin manzon Allah so ake ko da yaushe ka ringa yi, ko da yaushe ka zama kane wa annabi salati. Yi wa annabi salati Yana tsarkake zuciyar bawa kuma yana ƙara kusantar da bawa zuwa ga Allah. Domin kai manzo Allah salati, Allah zai ma. In kai manzo Allah salati ɗaya, Allah zai ma 10. Kuma salatin da yafi kowanne salatin kana so ka samu cikakken lada shine salatul Ibrahimiyya. Me yasa wannan yafi? Saboda shine salatin da manzon Allah ya koyar. Allah ya mai wahayi ta hanyar mala'ika Jibril zuwa gare shi. Tunda lokacin da aka saukar da ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai suka je suka samu Annabi sallama, arafna kayfa nusallimu alayka ya rasulullah wa kayfa nusalli alayk? Mun san yadda za mu ma sallama, amma ya za mu same ka, ya za mu ma salati? A riwayar Muslim shi ma sai da ya shiru, sai Allah ya mai wahayi. Manzo Allah ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. To wannan salatin shine salatin da yafi kowane irin salati da ka sani. Shi yafi kowane salati. Me yasa yafi kowane salati? Daga Allah yake. Zuwa mala'ika Jibril zuwa manzo Allah sallallahu alaihi. Da a ce akwai wani salati da yafi wannan, da manzon Allah za a ba sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya tashi ba da littattafai, at-Taura, Injila, Zabura da sauransu, duk da ya ba annabawa, Qur'ani duk ba ya fi su ba. Me yasa Qur'ani ya fi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba da al'ummarsa. Mun gano nan? To shine aka ce ka ringa zikiri safiya da yamma, wa minal layli. Sannan a cikin wani yanki na dare kuma fasjud la, to kai sujuda ga Allah. Mana kai sallar dare. Wasabbihu laylan tawila, ka tsarkake shi. Wasu malaman suka ce kai nafila a cikin daren, laylan tawila, dare mai tsayi. A cikin dare ka ringa tashi kana sallah. In kana so kai lafiya ka ringa sallar dare. In kana so ka zo baka da tsoro ka ringa sallar dare. In kana son kana karantawa ka gane, to kai sallar dare. Kai ko tilawa kake so ka riƙe, to ka ringa yin tilawa cikin dare a cikin sallah. Rabin izu, izu ɗaya. In zaka iya izu biyu kana tsaye, sannan kai ruku'u kai sujuda ka dago, kai rabin izu ko izu ɗaya ko izu biyu, ka aje wani wuridi a nan na izu 5 ko 6, wata sauka ce ta musamman a nan gurin. Zaka ji tilawa ta kamar dutse, duk inda wani yake gani in ya shiga ba lalle ya fita ba, kana shiga kawai sai ka binne. Muna gane ha? Ka yawo sama sun ce yaro ba ta hankalin dare kai suna. Shi sa wani yake cewa wai wa man nama kullal layli tarkan liwurdihi fakabbir alaihi arba'an limamati. Wai duk mutumin da yana zuwa sallar isha ya bi liman sallah aka gama, kawai sai kuma ya je fara bacci, sai da aka yi salatu ya raka al-fajr ya zo masallaci aka yi sallah da shi. Wannan malami ya ce to wannan kuma ya kabbara dan ya mutu. Gawa ne. Duk wanda haka ɗabi'arsa ta zama gawa ne. Ya za a yi kasan dare na uku na ƙarshe Allah yana sakkowa zuwa sama ta ɗaya, sakkowa wacce ta dace da shi, yana cewa wa zai nemi rahama in masa, wa zai nemi gafara in masa, wa yake neman buƙata in bashi. Wani malami ya ce yanzu kai baka jin kunya, Allah ya zo yana wannan shela amma kai kana bacci, baka jin kunya. Inda za a ce shugaban ƙasa zai zo ƙofar Wambai ya lissafa wasu mutane guda 10 ce zai dan Allah za su yi bacci? Ba za su yi bacci ba. To Allah in ka roƙa zai baka. Allah baka taɓa roƙonsa ya hana ka ba. Allah bai karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Bari ga muku ta hikima. Sako daga gurin Allah zuwa gurin mutane sai an sa dan tsakiya. Yanzu za a aiko da yanzu ba salati muke magana ba, sai da biyo ta hanyar mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi, sannan ya zo gurin mu. Kaga tsakaninmu da Ubangiji akwai biyu, akwai mala'ika, akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in daga sama ne zaka roƙa, in daga ƙasa ne zaka roƙa, ba wani wasiɗa, kawai Allah zaka kira ka roƙe shi. Shine hikimar Ubangiji. Allah zaka kira ka roƙe shi. Kuma manzo Allah shi koyar da mu wannan. Kuma Allah yana fushi da wanda baya roƙonsa. Hadisi ne ingantacce cikin Al-Adabul Mufrad, man lam yas'alillaha yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. To kai me yasa ba za ka roƙa ba? Baka joni ya ce wala tas'alanna bunayya adama hajatan was'alil ladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adam hina yus'alu yaghdab. Ka daina roƙon dan adam buƙata.
Ka roƙi wanda ƙofarsa kwata-kwata ba a rufe ta. In ka roƙa, addu'a za ta ji. Yace Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah fushi yake in ba ka bar roƙonsa. Amma wa bunayya adam, kaga dan adam, hina yus'alu yaghdabu, a lokacin da kake roƙonsa, a lokacin da zai zo nan ma yana da fushi. Da haka mu koma mu roƙi Allah. Da Allah mun gane? Shine wa minal layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Wani dama Allah yana cewa ai sallah da dare. Min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Wannan muhimmancin sallar dare suke nuna mana. Allah ya sa mu zama daga cikin bayan da suke sallah cikin dare. Sai ce inna haula'i yuhibbuna al-ajila. Sai Allah ya ishara zuwa ga kafirai, ya ce inna haula'i yuhibbuna al-ajilata. Lalle waɗannan su abin da suke ƙauna shine magaggauciya, ita ce duniya. Su duk abin da za samu samu a nan, lahira kuma ba komai. Mutane da haka ake sai ke ba. Kaga mutum kawai duniya yake so. Ka samu shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman, ka sace dukiya al'umma, kai duniyar kawai ke so. Yuhibbuna al'ajila. Ka zama dan fashi dan ka cuci mutane, ka zama malami ka ƙi tsayawa akan gaskiya dan amma biyayya dan a dinga baka kuɗi, ka ji faɗar gaskiya. Duk inda ka je ka nemi duniya da ita, kana cikin inna haula'i yuhibbuna al'ajila. Amma wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna bari a bayansu yawman thaqila, wata yini mai nauyi, ita ce ranar alkiyama. Shi yasa kalmar wara'a tana da ma'ana guda biyu, ko dai ta zama baya ko ta zama gaba. Kaga in ya zama wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila, suna wurgi a bayansu da wani yini mai nauyi wanda ba sa so su kula su aiki domin shi don samu rabauta. A'a, in kana ma'anar amam shine ma'anar wara'a, shine wa yadharuna wara'ahum, suna barin abin da ke gaban su, ba sa tattali da mun su. Menene wannan abun? Shine yawman thaqila, wata rini ne mai nauyi. Wannan yinin mai nauyi yana nan, amma sun kishi komai a ciki. To lalle mu tsoron Allah.